Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Bayan haka, 'yan uwa masu albarka masu kallo da sauraron wannan tasha ta Wisal Hausa a duk inda kuke, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna gode wa Allah maɗaukakin sarki da ya sake bamu ikon saduwa da ku a cikin wannan shiri namu na Allah ɗaya gari banban. Shiri da ke kawo muku al'adu daban-daban na al'ummar Hausa da suke zaune a ƙasashe daban-daban na duniya. To kuma dama mun faro shirye-shiryenmu ne akan abin da ya shafi watan azumin Ramalana. To yau kuma muna tare da wani babban bako da ƙasar wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya. Malam, muna maka barka da zuwa wannan fili.
Yawa, na gode.
Da kyau. To kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, malam, zan so ka fara da bamu wato tarihinka koda a taƙaice ne, ɓangaren karatu da suna da dai sauran abubuwa haka.
Bismillah wassalatu wassalamu ala afdal khalq sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yawmiddin. Amma ba'd. Zan fara nuna sunana ko ni wane ne?
Gaskiya ne.
Sunana Mijin Yawa Ibrahim daga ƙasan Central Africa.
Na'am.
Sunan mahaifina kuma Abdullahi Mai Kano.
Na'am, wato ku Kanawa ne kenan asali.
Mu Kanawa ne.
Da kyau.
Sunan mahaifiyana kuma Aishatu Yalo.
Na'am.
Wanda mu duka a can aka haife mu tare da mu da iyayen namu. An haife ni ne a kwana na 13 na wata 2 na Fabrairu, aiwa.
Watan Fabrairu kenan. Na'am.
Na shekara 1984.
Na'am.
Kuma a Asima nake kwana, wato a birnin tarayya.
Na'am, babban birnin ku.
Babban birni.
Ya sunan babban birnin kenan?
Kilometer 5.
Babban birnin ku ya sunan shi, ita Asima ta Bange.
Bange.
Ita kuma unguwarku?
Kilometer 5.
Na'am.
Shi ne ake ce mishi Yalwa.
Yawwa.
Yalwa.
Da kyau, a nan kake zaune? Da ku da magabata din.
A nan nake zaune.
Masha Allah.
Na'am.
To sai ɓangaren karatu fa?
Na yi karatu ne a Madrasatul Sabil Falal Islamiyya a hannun Malam Usaini kafin na gayyara shi da ƙasa mai tsarki.
Na'am. Na'am.
Ƙasa kenan na Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Ma'ana da ka kammala karatu a waccan makaranta ta Sabilul Fala, sai kuma Allah ya sa ka samu dace da samun karatu a makaranta da ke can Madina.
Haka yake.
To da kyau.
Shi nake gaya ma mutane, 'yan uwa masu jinmu da masu kallonmu, ina isar da gaisuwa, gaisuwa mai tsarki.
Na'am.
Shine gaisuwa na mutanen aljanna cikin aljanna.
Na'am.
Ita ce wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Na'am, wa alaikum salam. To da kyau, masha Allah. To kuma har yanzu kenan kana karatu ne a ita waccan jami'a ta Madina kenan ko?
Ina karatu a jami'ar Madina. Na zo ne a aikin ibada. She na samu 'yan uwa suka kame shawara, she na kaddamar da takarda.
Na'am.
Na zo a shekara ta 2006. Na fara zuwa aikin gabas, aikin Na zo na kaddamar da takardu.
Aikin haji.
To Allah bai sa ya fito ba. Na zauna kenan, na ce a'a, hana sake dawowa kuma na guda jarrabawa. Na sake dawowa umra a shekara 2007.
Na'am.
Na dawo umra, na zo na sake umra, na kuma kaddima da takarda.
Na'am.
Na karo na biyu.
Wato jarabawar ta neman jami'ar Madina har sau biyu kai.
Har sau biyu.
Na'am.
Da na zo na kaddimar da shi bai fita ba, na koma.
To.
Na koma a shekara ta 2007. Na sake dawo aikin haji.
To.
Na sake dawo aikin haji, na kuma kaddimar da wani takardu.
To.
To a wannan ne Allah ya sa shi aka ɗauke ni.
Na'am.
Allah ya sa ka ɗauke ni zuwa karatu ƙasa mai tsarki a Madina.
Na'am.
Na zo kenan nake karatu a ƙasar Madina.
Ka san dama aka ce wato mahaƙurci mawadaci.
Mawadaci, haka yake.
Kuma Hausawa ma suna cewa wa mai haƙuri shi kan dafa dutse har ya sha roman shiga.
Dafa dutse sha romo.
Shi ka haƙuri kuma Allah ya sa aka dace.
Haka ne. Haka yake, Malam Musa.
Gaskiya ne, eh.
To kenan a lon na soma karatu a Jami'atul Islamiyya.
Na'am.
Na yi shekara na huɗu a Jami'ar Islamiyya.
Allah sarki. Na'am. To da kyau, Allah ya sa albarka.
Amin.
To kuma idan muka zo ɓangaren abin da ya shafi ita kanta ƙasar Jamhuriyar Tsakiyar Afirka, lallai za mu so mu ɗan ji wani abu takaitacce a kanta.
Na'am.
Inda za ka ɗan yi mana bayanin taswirar ta misali, ita da wani ƙasashe ne take da iyaka wannan ƙasa ta taku?
Na'am. To na farko, Malam Musa, ƙasanmu Central Africa ita ƙasa ne wanda take tsaye a tsakiyar Afirka.
To, tsakiyar.
A tsakiya take.
Haka ne.
Inda ta tsaya kuma tana da iyakoki, tana da iyaka da Waɗansu garuruka kamar gari guda biyar wanda ake ce da su akwai Kamaru, akwai Chadi, akwai kuma Sudan, akwai Congo Tashabiya, akwai kuma
To. To. Eh. Eh. Eh, wato Congo wannan kenan Democratic, Jamhuriyar Demokradiyyar Congo.
da kuma
Eh.
akwai kuma Congo Demokratiya.
To.
Eh, wanda suke nan hudud da Central Africa.
Na'am. Suke iyaka kenan.
Suke iyaka.
Haka.
Eh, amma ita ƙasar namu ƙarama ce sosai.
Mm. Eh. To.
Ƙarama ce sosai, kuma tana da mutane miliyan 40.
Eh. Miliyan 40?
Miliyan 4.
Miliyan 4.
Miliyan 4 da biyar.
To, 4,500,000.
Eh, da 500,000.
Ah, lallai ƙaramar ƙasa ce.
Eh, ƙaramar ƙasa ce.
Don na ga mu a Najeriya ko jihar Kano ina ga ta ninka ta so wajen nawa.
Eh, miliyan 4 ne da ɗari biyar.
Eh, duka mutanen.
Duka mutanen da suke ciki.
Eh.
To kuma faɗinta dubu ɗari shida da ɗari biyu da ɗari tara da arba'in da murabba'i kenan.
Mm. Eh. Eh. Na'am. Kusan murabba'i kenan. Na'am, da kyau.
Eh, kuma ƙasa ne na su Kiristoci.
Masha Allah. Ok, sun fi yawa kenan.
Sun fi yawa.
Eh.
Amma muna zaune ne da mu da musulmai da su suna zaune, babu wani matsala tsakaninmu.
Eh. Eh.
Muna zaman lafiya, ko da yake a ce akwai ɗan abin da ya ɗan saɓani da ya zo tsakaninmu da su, amma dai ana zaman lafiya.
Haka ne. Eh, gaskiya kwanakin baya.
Muna roƙon Allah da ya kiyaye gaba.
Amin, amin. Kuma kaga wannan rikice-rikicen kusan sai dai a yi ta addu'a.
Muna zaune.
Kusan ko ina za ka ga abin ya zama ruwan dare gama duniya.
Haka yake.
Sai dai addu'a sosai.
Haka yake. Haka ne.
Masha Allah. To kuma kaman kaso haka na musulmi, inda za ka kiyasta za su kai kaso nawa cikin ɗari musulmi?
Musulmi a cikin 100 za mu ce 20 ne musulmi.
Kusan kashi 100.
Kusan kashi 100.
Da kyau, masha Allah.
Eh, mutum 20 ne, kashi 20 ne musulmai.
Ya ke gaskiya ne. To kuma kaman muhimman yaruka da ake yi a ƙasar, mu fara da farko babban yare da kowa yake yi a hukumance gwamnatoci wanda ake yi, wane yare ne?
Eh. To muna yin Faransa ne.
Faransanci.
Eh,
Eh, tunda ina Faransa ce ta raini ƙasar kenan ko?
tare ni ƙasar.
Na gane. To banda kuma yaren Faransanci sai wane yarurruka ne kuma muhimmai ake da su a ƙasar?
Akwai yaren da muke yi duk ƙasa da ko a kasuwa ko a ina ne ana yin shi, Sango.
Eh, sunan shi Sango.
Sango.
To sai kuma wane yaruka kuma wanda ƙila ake ɗan yin su haka a ƙasar?
Eh, akwai dai, akwai su Banda, akwai su Mbaci, akwai kuma su Bayawa, akwai su Yakoma wanda asalinsu ma daga Misira suka fito.
Toho. Eh. Ehe. Eh. To.
Su Yakoma.
Eh.
Bayawa kuma asalinsu daga Najeriya, Kamaru su suka fito.
To.
Eh, sannan kuma akwai Hausa, akwai kuma su Fulani.
Na'am. Na gane, na gane.
Eh,
Eh, Fulani masha Allah da Hausa kaga kusan ko'ina za ka ga akwai su sosai kuwa.
eh, haka ne.
To kamar al'umman Hausa a Afirka ta tsakiya a wane garuruwa ne suka fi zama?
Eh, to a Central Africa dai inda Hausa suke da yawa, kaman a cikin ƙasar namu birnin tarayya kaman ita Bangi, a anguwa kenan Yalwa, eh, kilometer 5 inda kuke ji, a nan Hausa suke da yawa.
Mm. Na'am. Yalwa. Ok, kilomita 10, 10 kenan ko? Na.
Eh, kilometer 5. A nan Hausa suke da yawa.
Eh. Na'am.
Kuma a Buwar akwai ƙauye da ake ce da shi Buwar, a nan ma Hausa na da yawa.
Mhm. Na'am. Eh.
Kuma akwai ƙauye da ake ce da shi Bambari, Bambari a nan ma Hausa na da yawa.
Ehe. To.
Akwai Barbarci, nan duk Hausa sun zauna.
No. Da kyau.
Eh.
Kuma Hausawa masha Allah sun daɗe da shiga ƙasar ko?
Eh, Hausa sun daɗe da shiga, sun shiga gari ne tun kafin a yi yaƙin duniya ta biyu, babban yaƙi duniya na biyu sun shiga a ƙasa a shekara ta kafin nan ma sun shiga da wuri kafin an yaƙi shekara na dubu ɗaya da ɗari tara da talatin da tara.
Eh. Eh, suka shiga. Eh. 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 Mm. Da 39.
Eh, kafin nan na biyu kenan a shekara 1939 zuwa 1945.
Yaƙin duniya na biyu kenan. Gaskiya ne. Mm. Eh. Mm. Gaskiya ne.
Eh, kafin an yi wannan yaƙi Hausa sun fara shiga Central Africa.
Mm. Na'am.
Eh.
Da kyau. To kamar ita ƙasar Afirka ta tsakiya menene za a ce muhimman sana'o'i da Hausawanmu suke yi a ƙasar yanzu haka da kuma da?
Eh, to yawancin Hausawa dai a da har zuwa yanzu ba abin da aka samu da shi she kamar aikin fawa,
Mm. Mm. To.
aiki kuma kamar na su gonannaki, a noma kenan.
Na'am, kamar noma kenan. Eh.
Akwai kuma kamar aiki Na su auduga.
Na'am.
Akwai kuma kamar aiki akan Eh, muna noma auduga sosai.
Kuna noma auduga kenan sosai? Oh, to da kyau.
Eh, kuma akwai aiki ne kamar na motoci kai kawo, je wannan ƙasa, zo wannan ƙasa.
Na'am. Mm, safara kenan.
Eh, wannan duk Hausawa ne suke suna yi.
Mm, Hausawa suna yi. Na'am. To ita kuma ƙasar in aka duba ta gabaki ɗaya, wane abubuwa ne ƙasan ta fi dogara da su gurin kasuwanci da suke samun kuɗaɗen shiga, abubuwan da suke siyarwa su fitar waje?
Eh. Eh, to akwai kamar su gold, akwai kamar su haƙwaren giwa.
Ehe. Haƙorin giwa.
Eh, eh, akwai kuma kamar su ai abubuwa dai da yawa.
To da kyau. Abubuwan da yana da yawa. Eh, ma'adanai haka dai su zinare haka.
Eh, eh, su zinariya.
Gaskiya ne.
Akwai abubuwa dai da yawa da Hausawa suke yin shi ma can.
Eh, wanda a 'yan ƙasar ma suna wayannan sana'o'in.
'Yan ƙasan ma suna yin shi, suna yin shi.
Gaskiya ne. A to lallai abun gwanin ban sha'awa sosai gaskiya. To kuma idan muka duba yanayin, kaman a ce yanayin ƙasa misali, kuna samun ruwa haka kusan wane watanni ne a shekara, ko da yaushe akwai ruwan sama yana sauka?
Eh, to akwai lokacin da muke samun ruwa, kamar a yanzu maganar nake muku a lokacin ruwa kenan.
Cikin ruwa ne.
Cikin ruwa kenan.
To
Eh, ana ruwa sosai, muna samun ruwa a kowane lokaci.
gaskiya ne.
Eh,
Kenan kusan azumi ma za a ce za a yi shi cikin ruwa ne.
eh, azumi gabaki ɗaya cikin ruwa muke yi yawanci.
Yawanci. Gaskiya ne.
Eh,
Ikon Allah. Wasu ƙasashen kuma ya ga cikin zafin rana ake, kamar irin su Sudan, irin su Saudiyya, sai ka ga duk irin wannan lokacin rana ne sosai ake yi.
cikin zafin rana ake yi haka. Haka yake.
Eh, gaskiya ne.
Eh, saboda mu koma baya, kun tambaye ni ina ne iyaka, nake so nuna muku domin muna da iyaka ko kun eh, taswirin kenan ga Sudan
Eh, eh, eh. To da kyau. Wannan kamar taswirar kenan taku. To madalla. Eh, kaga Sudan na ga kaman a gabashi ne kenan take.
a gabashi.
Eh, gaskiya ne.
Eh, to ga Chadi ita kuma arewa, to kuma ga Kamaru yamma, ga ƙasan Congo
Eh, Chadi kuma tana ɓangaren arewa. Eh, ga Kamaru yamma kenan ko? Ga wannan Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo tana kudu maso wato gabas kenan.
gabas. Eh, tana haka yake.
Sai Congo ita kuma tana kudu maso yamma. Eh, gaskiya ne.
Eh, nan babban birni ne.
Sosai, nan kuma babban birnin ne. Gaskiya ne sosai.
To shine haka yake.
Lallai abin ya yi sosai. To kuma sai mu ce yanzu sai mu je gadan-gadan ga abin da ya shafi shi kan shi zaman namu.
To,
Abin da ya shafi watan azumi haka da shirin da mutanenmu Hausawa suke yi don tarban shi a can gurin.
na'am,
Mu galibi za ka ga a ƙasashenmu na Hausa da wasu ƙasashe ma na inda Hausawa ke zaune banda Najeriya, za ka gan aka ce maka azumi ya taho akwai shagulgula da akan yi, ƙila aurarraki akan sa su gab da azumi haka.
haka.
Za ga ana ƙoƙarin a kammala saboda cikin azumi yawanci ba a cika yi ba. Ku gurinku akan yi aure cikin azumi ko irin wannan lokutan kuma kuke hara?
Eh, mu ma kamar da kuke yi haka muke yi a wannan irin lokacin in kamar azumi ya gabato, to a lokacin ake aurarraki.
Eh, eh, to na'am.
Eh, yana aurarraki kamar ana ce azumi sauran wata guda, to lokacin kowa yake ake shirin aure.
Eh, ake shirin aure. Na'am.
Eh, to amma muna yin shi a kowane lokaci ne, amma yawancin yin shi a lokacin azumi ne.
Eh, an fi yin shi.
Eh, an fi yin shi.
Galibi dai al'adar Hausawa dai yawanci a cikin azumi zai wuya ka ga ana yin abun nan.
Eh, ana yin aure. Eh, haka ne.
Mm, sosai kuwa. Haka. To ko kai yanzu a naka tunanin, inda zan tambaye ka ko me wane hikima ne ya sa Hausawa suke ƙoƙarin su yi auren kafin azumi, ba za a yi a ciki ba ko a ce a bari baya sai in ya zama dole?
To
Ni dai a nawa tunanin sai nake ga kaman mutane suna ɗokin da ya kasance da azumin nan za a yi da iyali saboda aikace-aikace da kuma abun nan dai.
haka yake. Eh, yawancin haka suke gani, yawancin haka ake gani ake yi saboda mutum ne yana da ɗan hali ba shi da gida, ya je yana shan ruwa a kan hanya, to shi sa yake gani akwai ɗan matsi.
Eh, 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 sosai. Gaskiya akwai ɗan matsi sosai kuwa.
To yake gan gara ya samu iyali ya saka gida saboda a yi komai a yi mishi.
Ƙwarai kuwa, yadda komai za a yi mushi. Maimakon a ce za ka je waje siyan koko ko siyan ƙosai kana bin layi, ƙila ma a sha ruwa ko a kira sallah kana kan layi.
Haka yauwa, shi sa haka ne, haka ne.
Amma in a gida ne komai yana nan.
Komai yana nan
Haka lokacin sahur misali, ƙila za a kintsa komai a tashe ka da sauransu.
haka. Haka yake, haka yake.
Eh, sosai haka ne. To kuma misali ya yanayin kayan lambu, kayan gona da kuma kayan masarufi da ake amfani da su da azumi a gurinku? Yanayin ana samun su da araha haka ko kuɗinsu yakan hau sosai?
Eh, lokacin azumi kaman duk kayan abinci haka yana hawa, yana hawa sosai kamar su shinkafa, kamar su maiwa, kamar su gyaɗa, duk wannan yana yake tsada.
To. Mm-mm. Eh, eh, mhm. Yakan yi tsada. To saboda me?
Eh, saboda kawo su ake yi waɗansu kayan.
To.
Eh, kamar gyaɗa ta Chadi ake kawo mana su, su maiwa ta Chadi ake,
Mm. Okay. Ma'ana asali wato an fi buƙatan su lokacin azumi kenan saboda abun da amfanin da ake da su.
an fi buƙatan su lokacin azumi ake yi da su a eh.
Eh, na gane.
Shi sa abin yake mana ɗan tsada kaɗan.
Na gane, wato kuɗin sai ya hau.
Kuɗi sai ya hau.
Na gane. To kuma babu wani yunƙuri da ƙila al'ummar musulmi suke don a ɗan sauƙaƙa misali?
Eh, mutane na yi sosai, kaman 'yan uwa da suke nan Hausawa da su 'yan uwa kaman Larabawa da waɗanda suke zuwa kasuwanci fatauci wajenmu, suna ɗan sassautar da farashi saboda kowa ya samu, da wanda suke da hali da wanda ba su da hali duk ya zamana sun samu saboda a kintsa na azumi.
farashi Gaskiya ne. Saboda azumi ba?
Eh.
Gaskiya ne sosai. To kuma kayan lambu haka irin su abarba, ayaba, lemu haka, kuna noma shi shi ma ɗin koko daga waje ake kawowa?
A shi wannan muna yin shi.
Kuna yin shi?
Muna yin shi, kaman akwai lemu, muna da gonannakin lemu, muna da su kaman ayaba, duk wannan muna yin shi a can.
Na'am. A cikin gida.
Eh, kaman gwanda, duk wannan ana da shi a can.
Ana da su sosai.
Eh.
Ah, masha Allah. To kaga sai kuma abin da ya shafi Ok, rogo ma akwai shi.
Kaman su rogo, wannan duk Duk wannan muna da shi.
To sai dai kuma da azumi a buƙaci rogo kuwa? Tunda shi kaga rogo akwai nauyi ai.
Eh, akwai masu Akwai nauyi.
Eh, sosai.
Akwai masu buƙatar rogo wani lokaci.
To gaskiya ne. To idan muka dawo ga abin da ya shafi misali shi kan shi wato tarban azumi ɗin, ganin wata kenan misali. Mu a ƙasashenmu misali Najeriya da wasu ƙasashe na duniya, za ka ga akwai hukuma da ke da alhakin sanar da ganin wata. Ku gurinku ya tsarin yake misali?
Eh, mu yanzu kaman ana ce za a ɗauki azumi, akwai kwamiti na Islamiyya wanda suke sanarwa.
Masha Allah.
Akwai kuma masallaci wanda ake ce da shi Mosque Central, wato masallaci na tsakiya babba.
Ah, babba kenan. Na gane, Central Mosque.
Eh, yawwa.
Eh.
To su ma suna sanarwa. Wani kuma muna bin Saudiya ne.
Na'am.
In gobe Saudiya za ta tashi da azumi, mukan tashi mu ma da azumi.
Gaskiya ne.
Eh,
Ma'ana dai hanyoyin samu haka, akwai ƙungiya wadda yake ta 'yan uwa musulmi wanda suna sanarwa, sannan ga kuma babban masallacinku, sannan kuma wani lokaci ganin Saudiya.
haka. Gwanin Saudiya.
Eh, gaskiya ne.
Haka yake.
To masha Allah. To kamar yanzu misali bayan an samu sanar da ganin watan nan haka da sauransu, shin kowa cikin mutanen musulmi da Hausawanmu sukan amsa wannan kira ɗin a ɗau azumi, ko kuwa akwai waɗanda suke yin buris da shi su yi kunnen uwar shegu sai sun ga wata?
Eh, to a cikin Hausawa da wuya a samu. In dai an riga an ce gobe za a tashi da azumi, an ga wata, to gabaki ɗaya za a tashi da azumi.
An ce an ga wata. Eh. Da kyau.
Eh, ko ma ba ma Hausa ba, gabaki ɗaya za mu tashi da azumi.
Da kyau.
Eh, amma akwai waɗansu gararraki da suke tashi, shi kamar yau mun tashi, gobe sai su tashi. Kamar yadda na ce muku, kamar Buwar, ko su riga mu ko kuma mu mu riga su.
Na'am. Eh.
Za mu tashi da kwana ɗaya sannan su tashi, ko kuma za su tashi da kwana ɗaya mu mu tashi.
Na'am. Eh. Na gane.
Eh,
Amma da yawanci in an yi sanarwa mutane sukan bi sanarwan.
suke bi. Eh,
Gaskiya ne. To kuma mu wajajenmu haka akan samu wato wasu al'adu da akan yi cikin azumi wanda suna nan, daga baya za mu tattauna su.
na'am. Na'am.
Amma dai da farko in aka ce maka lokacin sahur ya doso, za ka ga ƙila matasa ko yara sukan kewaya haka ana kaɗe-kaɗe da sauran abubuwa. Ku gurinku akwai haka?
Eh, akwai haka.
To.
Akwai haka.
Mm-mm.
Muna da mutane da suke tashi mutane wajen yin sahur.
Eh.
Duk da haka dai a ce kamar gobe azumi za a zo, kowa yana zaune a gida, ƙofan gidan sarki za a zo a yi ta kiɗe-kiɗe, za a je ƙofan gidan masu hali a yi ta kiɗe-kiɗe,
To. Mm.
a nuna cewan gobe za a tashi da azumi.
Gobe za a tashi da azumi.
Eh, kuma akwai mutanen da suke zuwa tashe, wanda suke yin tashe a lokacin da za a yi sahur.
Mm. Eh. Eh.
Suna ɗan kiɗe-kiɗe, suna goro akwai mutumin banza, goro akwai lalacecce.
To.
Suna dai waɗansu su waƙoƙi hakan nan, kalmomi hakan nan, eh, marasa ma'ana.
Kalmomi dai haka dai marasa ma'ana. Eh.
Kuma akwai wanda za su zo suna yin kalmomi ma mai ma'ana saboda kowa ya tashi ya yi sahur.
Eh. Ma'ana ku tashenku lokacin sahur ma ana yin shi kenan.
Ana yin shi.
Ba sai lallai da daddare ba.
Ba shi lallai da dare ba.
To gaskiya ne.
Eh, shi lokacin sahur ake yin shi.
Haka ne.
Eh.
To amma ka ga irin wannan lokacin inda a ce za a ɗan shagaltu da wasu abubuwa na ibada, kuma ya kasance an bar kiran sallah ya kasance shi zai farkar da mutane. Haka ai da ya fi aiko.
Eh, to ana yi.
Maimakon kai koman nan da za a dinga damun mutane haka, tunda abu ne wanda bai da asali misali a addinance.
Haka, haka yake.
Gaskiya ne.
Amma sukan fara yi kafin a yi kiran sallah.
To.
Sukan fara yi kafin a yi kiran sallah su yi ta kiɗe-kiɗe.
Eh.
Daga baya kuma sai a yi kiran.
To amma yanzu ya kake ganin tasirin abun, yana ƙaruwa ko yana raguwa saboda ƙila karatuttuka da ake na wayar da kan mutane?
Yana raguwa, yana raguwa ba kamar da yake a da ba.
Yana raguwa ko? Ba kaman da ba.
Eh, ba kamar da ba, abin yana raguwa.
Mm, haka ne. Yana raguwa.
Eh,
Ƙila Akwai fatan ma ƙila da ƙarshe ya zo ya ɓace.
Insha Allah.
Gaskiya ne.
Don saboda ba abin da yake cikin addini ba ne.
Gaskiya ne, kuma ana ta samun wayewar kai akai.
Ana ta samun wayewan kai kai.
Gaskiya ne.
Haka yake.
To in muka zo kan abin da ya shafi sahur, kaga Manzo sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasahharu fa inna fi sahuri baraka. Yake cewa a yi sahur dan akwai albarka a ciki.
Haka yake. Haka yake.
Inda zan tambaye ka, kamar waɗanne irin abinci ne yawanci aka fi amfani da su gurin wato wannan sahur ɗin a gurinku?
To a wajen sahur dai muna amfani da abinci kaman tuwo, tuwon gwazo.
To tuwo kuma amma na gwazo.
Na gwazo.
Ni dai na san na shinkafa da na dawa da na alkama ma a wasu gurare da acca shinkafa.
Haka yake, amma mu ba mu da na dawa da su abin nan muna daidai Muna yin shi, amma yawanci Laraba ne masu yin wannan na dawa.
Ba ku da wannan? Masu yin wannan, ku Hausa ba ku yin shi.
Ba mu yin shi.
To.
Amma mu muna yin ne gwazo. Ko kuma Gwazo wato gurka kenan.
Gwazo, me gwazo ɗin nan ne? Gurka.
Eh,
Ai ka ƙara sa ni a lungu kuma.
Yawwa, wato rogo ne ake garin shi.
To rogo. Eh, to yanzu na ɗan fahimta.
Rogo ne ake garin shi, shine muke ce mishi gwazo.
To da kyau.
Kuma za a samu an yi gwazo ko kuma tuwon masara ko kuma tuwon shinkafa. Ga miyan koko.
To.
Ana yin miyan koko.
Wannan wace miya ce ita kuma?
To miyan koko dai da muke ce, Hausawa na ce ganyen sharifi.
To ganyen sharifi.
Eh.
Ah, to wani ne ya dasa ne mai suna sharifin kokoya?
To haka nake gani.
Haka dai aka ji iyaye kunne ya girma kaka.
Haka dai mu iyaye suka tashi. Haka yake.
To ganyen sharifi a haɗa da shi kuma wannan tuwo
Za a yi tuwo a gefe, kuma za a yi ganyen sharifi saboda da shi ake ci. Ko kuma ganyen gunja.
To da kyau.
Gunja.
Ngunja.
Gunja shine ganyen rogo. Ganyen rogo shine muke ce mishi gunja.
Wunja. Wannan yaren wani yare ne wannan?
Yaren Sango kenan.
Sango kenan.
Yaren Sango kenan.
To.
To kuma akwai kaman su ganye kaman su alayyawo. Wannan duk ana yin shi lokacin sahur.
Gaskiya ne. Ka ku ga alayyahu ai yana ƙara jini sosai.
Haka yake.
Kusan wancan ganyayyakin ma za su ƙara jini.
Za su yi amfani.
Sai dai kuma wannan tuwon gwazon nan naku kila in mutum ya ci shi da yawa kuma kada ya shantake ya zo ya kasala kuma a cikin watan.
Haka yake, amma galibi dai yawanci mutane shi suke ci.
Haka ne.
Yawanci mutane su suke ci. To kamar ni yanzu haka a sahur ba na iya cin tuwo.
To.
Ko da ke ba na cin tuwo, shi dai samu shayi da ɗan burodi, shi kenan abin da nake cin shi kenan a sahur.
Haka ne. Gaskiya ne. To da kyau. Haka ne. To ina gani Malam Mijin Yawa Ibrahim, a nan ya kamata mu ɗan je hutu na rabin lokaci, daga baya kuma sai mu dawo mu ci gaba. Muna fatan masu kallo da sauraron mu suna jin daɗin wannan shiri da muke gabatarwa na Allah Ɗaya Gari Bamban, kuma a ɗan dakata kaɗan za mu dawo mu ɗora daga inda muka tsaya.
شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل. شهر كريم قد أطل، شهر الصيام والعمل، أبشر إذا ما الشهر حل، شهر الرجاء والأمل.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. To masu sauraron mu, muna dai tare da wannan babban bakon namu ne da ƙasar wato Jamhuriyar Afirka ta Tsakiya mai suna Mijin Yawa Ibrahim. Malam, muna tattauna ne akan abubuwa da suka shafi sahur a waccan ƙasa taku, inda ka ambato mana wasu nau'ukan abinci da kuma miya da ake haɗawa da su haka da sauransu, da kuma ƙila ban ji ka ambaci abubuwa da na sha ba da ake haɗawa misali da su, misali tunda za a buƙaci haka.
Haka yake. To kamar abubuwa abin da za a iya sha a wajenmu, akwai zoɓo rodo, akwai kuma jinja, akwai kuma lemu na tsamiya, akwai kaman kunu na gyaɗa, akwai kuma Kaman kunun maiwa.
Gaskiya ne. To abubuwa dai ga sunan dai sosai.
Abubuwa masu yawa hakan nan.
Eh, gaskiya ne. To sai dai dole dai za a buƙaci a tantance wanne ya kamata a abun nan, saboda kaga cikin azumi akwai abincin da ba shi ne ya fi dacewa mutum ya sha ba.
A tantance. Haka yake.
Musamman wasu in suka sha kunun tsamiya yakan sa su abin da ake cewa ƙwarnafi ya dinga damun su, musamman masu olsa.
Na'am. Haka yake. Na'am.
To kaga da su lemun tsami wannan zai cutar da su. Haka kuma abin da zai rikita wa mutum ciki shi ma kaga cikin azumi ba lallai ba ne mutum ya buƙace shi.
Haka yake. Gaskiya ne.
Haka ne to.
Amma nake gani yawanci a wajenmu shine muke amfani da shi da su gwanda su su kayan lambu.
Eh, na gane, kayan lambu haka, kayan itatuwa sosai.
Haka.
To kuma idan muka zo abin da ya shafi kamar al'ada haka da rana haka da sauransu, wani sai kaga cikin azumi shi da rana kawai bacci zai ta yi, wanda yake kuma ana so a mori lokacin azumi ne da ibada da wasu abubuwa da za su yi wa mutum amfani gurin samun lada gurin Allah.
Haka ne.
To ban sani ba, shin galibi haka wasu sukan shantake a ta bacci ko akan raya wannan rana da ibada ko kuma da harkoki na kasuwanci haka?
Eh to, ba cika yawan bacci hakan nan ba.
Eh,
Ko da yake akwai masallatai da ake wa'azi.
ehe,
Yawanci mutane suna tafiya masallaci ne da rana.
to,
Kaman azahar bayan sallah ana wa'azi da Hausa.
eh, na'am, eh,
Ana wa'azi da Hausa kuma da zuwa yamma ma ana wa'azi.
eh, kaman tafsiri kenan?
Kaman tafsiri.
Na'am,
Ana wa'azi da safe, kowa zai je kasuwanci, zai je fatauci zuwa dai azahar.
eh, eh,
Kowa zai tsayar da kome da yake yi, zai tafi masallaci ne saboda ya je ya ji wa'azi.
eh, ya je ya samu jin wa'azi.
Eh, akwai mutane da suke wa'azi da Hausa kamar Malam Inuwa, shi yake ba da wa'azi da Hausa.
Na'am, masha Allah. Eh, eh, to,
Kuma kaman akwai su Sheikh Immu, su Umar Goni, su Sheikh Hamid Lawandi, shi ya yi karatu ne a ƙasar Misira, a Masar.
eh, na'am, na'am. A Masar ya karatu.
Amma kamar su Umar Goni su duk a Najeriya suka yi karatu.
Na'am. A gida suka yi karatu.
A gida suka yi karatu. To shi Malam Inuwa ma asalin shi mutumin Najeriya ma daga Layyade ya fito, Lai, ta gefen Chadi.
To, to, lai.
To duk suna zuwa dai suna wa'azi da Hausance.
Eh, eh, ana wa'azi.
Mutane na tafiya su hadara, ba cika dai sakaci cikin azumi ba.
Na'am. Cikin azumi.
Kuma kowaye ne za a same shi yana ta karatu, yana zikiri.
Mm. Haka ne. Ana shagaltuwa ambatan Allah.
Eh, Allah.
Gaskiya ne.
Eh.
To kamar mata haka su ma ɗin akwai wani ɗan yunƙuri da suke na ƙoƙarin zuwa wa'azi da karatu haka da sauransu?
Mata alhamdulillahi za mu gode ma Allah da mata na ƙasarmu suna ƙoƙari sosai.
Mm. Eh, eh, na'am.
Mata kamar a ƙasarmu ba ma Hausawa kawai ba, duk wani mace in dai musulma ne a ƙasarmu na Central Africa, akwai makaranta da aka gina musu.
Eh, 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 eh.
Marigayi mahaifina, Allah ji kanshi da rahama, ya gina musu makaranta da ake ce Ummul Masakin.
Amin. To, ita makarantar.
Ita makaranta Ummul Masakin wanda kowaye mace tana tafiya ta yi karatu a can.
Masha Allah. Eh,
Kuma alhamdulillahi hadda da komai mata suna ƙoƙari.
Allahu Akbar. Eh, na'am.
Kuma Malam Usaini shi ne kuma babba na wannan makarantar, shi ne shugaba.
Shi ne shugaba. Da kyau.
Mata na ƙoƙari sosai a sha'anin wa'azi, su kaman Baba Ramatu, su kaman malaman kenan mata.
Eh, eh. Kamar malaman kenan mata da ke ba da gudunmuwa. Na'am.
Su kaman Baba Ladi.
Eh,
Akwai dai mata da yawa da suke kai suke isar da wa'azi ma 'yan uwansu mata.
na'am.
Kuma akwai wanda suke tafiya masallaci ma su yi ƙaru da na masallaci.
Da kyau.
Eh,
Masha Allah. To kuma abin da ya shafi wato waɗannan karatuttuka da ake gabatarwa, shin yakan taƙaitu ne ga masu ji a masallaci ko akwai wani tsari da ake na watsa waɗannan karatuttuka a gidajen rediyo haka da TV da sauransu?
na'am.
Akwai irin wannan tsarin?
Akwai tsarin da ake yi a radiyo wanda mutanen Ama ne suka yi, wato mutanen kaman ƙasar Laraba da suka gina mana shi, masu Oman wanda suke kula da kaman marayu da su makamanta sun gina.
Eh, ehe. Eh, mutanen Oman kenan. Eh, eh,
Akwai wanda yake isar da wa'azi cikin gidan rediyo kaman Sheikh Umar Goni, shi yana yin a gidan rediyo safe ne da yamma.
eh, ehe. Na'am, wane gidan rediyo kenan?
Shi ne radiyo Ama.
Radio Ama. Na'am.
Ama sunan radiyon kenan Ama.
Eh, eh, mm,
Yana isar da wa'azi da safe kuma da yamma.
eh, na'am.
Eh, gidan TV ne ba cika watsa labaru ba.
Na'am, gidan TV kuma fa? Ba cika watsa karatuka ba.
Babu.
Gaskiya ne.
Da ke ƙasa ne na Kiristoci tukuna ba mu yi ƙarfi an yi abin nan ba.
Mm, haka ne, haka ne. Ba a yi ƙarfi da za a yi abun ba. Eh, to abun da sai a yi ta haƙuri kuma muna fatan Allah kai lokacin da Duk za a mallaki waɗannan abubuwa.
Haka yake. Na'am. Insha Allah.
Allah ya ƙara ɗaukaka addini na musulunci a ko'ina.
Insha Allah. Amin.
To idan muka zo abin da ya shafi misali wato buɗe baki, duk da dai karatukanku na tafsiri ka ce yawanci da rana ne, ku da daddare ba a cika yi ba kenan ko?
Na'am. Haka. Ba cika ana yi dare.
Ana yin tafsirin da daddare ko?
Ana yi tafsiri dare, ana yi tafsiri dare kamar bayan sallan tarawih ana yin tafsiri.
Eh, to da kyau.
Eh,
To kamar abin da ya shafi shirin buɗe baki gurinku misali, waɗanne kayayyaki ne aka fi amfani da su aka fi siya misali kayan lambu da sauransu misali, ko dai irin waɗanda ka ambata daga da sahur ɗin nan ne, ko akwai wani bambanci?
Kamar na buɗe baki kenan.
Buɗe baki gurin iftar kenan.
Eh, wajen iftar dai akwai kamar dabino da mutane suke iftar da shi, saboda yawanci suna iftar da dabino.
Eh, na'am, haka.
Waƴansu kuma sukan yi da ayaba, waƴansu sukan yi da gwanda, kuma ga ruwan zoɓo rodo waƴansu da shi suke karyawa ko shayi.
To, na'am, na'am.
Eh,
Kuma duk kayan ba su tsada haka, farashin su ɗan daidai daidai ne.
ba su da tsada, farashin su daidai ne.
Na gane.
Eh, da shi muke fara karya azumi kafin a je a
Mm, mm. Haka. Amma dabinai misali ku ko dai kuna shuka dabino ko daga waje ne kuke samu?
daga waje ake kawowa, ba ma shuka, eh, ba mu da, ba ma shuka shi, daga waje ake kawowa, irin busassun nan ne.
Daga waje, na gane. Mm, lallai. Irin, irin busassun nan ne ko? Na gane. Kaman ƙila dai irin namu ne dai.
Eh, shi ne dai.
Haka ne. Mu guraren mu sai ka ga yawanci dabinin namu kala ɗaya ne, busasshen nan.
Eh, don haka yake, haka yake.
In an samu wani sai ka ga irin wani mai ɗan wato ƙato haka wanda ake cewa ɗan agadas.
To da zaƙi hakan nan.
Za ka ji shi da zaƙi. Eh, amma kaman su irin su Saudiyya da wasu ƙasashe sai ka ga akwai ɗanye, akwai busasshe, suna iri-iri suke faɗi haka da sauran.
To shi ake kawo mana shi.
Sai ka ji wai suna da wani sukari gashi nan dai daban-daban haka.
Haka yake, haka yake, haka yake.
Eh, sosai. To misali abin da ya shafi irin su shan ruwa haka.
Na'am.
A masallatanku misali na can kuna da tsari ne na shan ruwa ga baki ɗaya ko kowa kawai zai sha a gida ne ko kowa zai riƙo abin shi ne ya zo ya sha kawai haka nan?
Eh, to mukan yawanci mukan sha ruwa a gida, a gida.
A gida ne. To,
Akwai ana kaiwa masallaci ma wanda ba su dawa suke jiran su yi sallan asham.
mm, eh,
Akwai wanda suke kai nasu, amma mafi yawa a gida suke shan ruwa.
eh, ku can gurin ku yawanci a gida ne.
A gida muke shan ruwa.
Sai mutum ya sha ruwa sai ya tafi masallaci domin sallah.
Yake tafiya masallaci. Haka yake.
Na gane. Kenan babu wani tsari ko wata ƙungiya ko wasu mutane da za su iya ware wani abu a ce a kai wannan masallaci saboda 'yan tsiraru masu zuwa su ɗan samu.
Eh, ana yi, ana yi kaman da nake gaya muku, kaman ama tana da wani ƙungiya da suke kaiwa kowane masallaci.
Eh, to,
Kuma masu ɗan hali da wanda ma ba su da hali suna ƙoƙarin dai su samu ladan azumi, suna yin ɗan kunu, su ɗan sassafa, su waina, duk ana kaiwa masallaci saboda mutane da suke masallaci su ke karyawa da shi.
eh, na'am, eh, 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 gaskiya ne.
Eh,
To gaskiya tsarin ya yi kyau. To kuma idan muka zo ɓangaren wato masallatai, abin da ya shafi sallar tarawih, sallah da ake yi na asham haka da sauransu, ya yanayin tsarin masallatan da kuke da su ne?
na'am.
Kamar masallatai ne da yawa ake gabatar da sallolin ko akwai wasu keɓantattun masallatai? Sannan kuma gurin karatuttukan sallan, saboda ana yawan ƙorafi wasu masallatai sai ka ga karatun ana yin shi gaggawa haka, ko a ce lokaci tsakanin magariba da isha'i babu yawa. Ku tsarin gurin ku ya abin yake?
Eh, akwai masallatai mai yawa.
Mhm.
Akwai masallaci kamar da na gaya muku, masallaci Masjidil Atik.
To,
Akwai kuma masallaci
shi a Bangi a nan 10 kilo ko?
a San Kilo, masallacin da Hausa suka fara kafa shi a shekara ta 1933.
10 kilo. Eh, eh, mhm. Da 33.
Eh, a lokacin da Hausa suka kafa wannan masallaci kenan, farkon masallaci da aka kafa shi a Central Africa ita ne Masjidil Atik.
Eh, Masjidul Atiq.
Eh, sannan kuma akwai masallaci na Ali Baburo, kuma akwai masallaci Mosque Central, kuma da ƙananan masallacai kamar na Alhaji Hassan.
Na'am. Mhm, mhm. Eh, eh,
Akwai su dai da yawa.
da yawa.
Eh, to kowanne yake ba da nashi sallah.
Akwai masu jagoranta.
Akwai, wannan za su fara kamar da minti 30 ko 40 waƴansu su fara.
Mm. Eh, na'am.
Eh, kuma alhamdulillah muna da malamai wanda suke ƙira'a kamar Sheikh Malam Hamisu, shi yake jagoran ya cikin manyan limamai da suke jagora na masallaci Atik.
Eh, eh, yana cikin limamai. Eh, eh,
Akwai kuma Hamid Lawanji wanda su ne suke jagora saboda kowa na son ya je ya yi sallah Saboda daɗin ƙira'ansu.
eh, Na'am.
Suna kamar shi Hamid yana karatu she ku ce ko Sudes ne ya je mana.
Allah ya ba su murya. To, da kyau.
To haka kamar Malam Hamisu ma yana karatu, za ku ce alhamdulillah, mutane duk suna son su hadara su yi sallah masallaci.
Eh, masha Allah. Gaskiya ne.
Da wuya ake sa mutane masu sallah a gida sallan asham.
Da kyau. Eh, na'am.
Kowa na yi a masallaci ne.
Mm. Gaskiya ne. Kaga dama haka aka fi so ai. Ya kasance an raya masallatai gurin salloli.
Haka yake. Haka ne.
Duk da yake wasu na filfili akan so shi ma ɗin a sanya su daga cikin gidaje haka, musamman saboda iyalai.
Haka.
To kuma kamar sallolin haka da ake gabatarwa, su ma ɗin mata sukan zo ne koko a gida ne sukan yi?
Gaskiya ne. Mata sukan zo masallaci su ma su yi sallah da jama'a, su bi sallah da ake yi a masallaci.
Su bi sallah da ake. Mm. Na'am.
Amma akwai wanda suke yi a gida.
Eh.
Kamar ni a gida nake yi, saboda ni nake tafiyar da mata a gida, nake musu, nake jagoransu a sallah.
Na'am. Kake jagoranta su. Eh, na'am. Ma'ana akwai adadin mutane wanda ake jagoranta su.
Akwai adadin mutane ake a gida.
Haka ne, gaskiya ne. To kuma wannan abin da ya shafi sallar tarawih kenan, wanda dama ka riga ka yi mana bayani, duk abubuwa ne waɗanda yake masu daraja da sauransu. To kaman irin masallatan nan gurin zuwa salloli misali da sallolin cikin dare wanda za mu zo mu magana a kansu da irin wannan.
Haka.
A wasu gurare akan samu wato mata ɗin nan da suke zuwa da maza, akan haɗu ƙila akan hanya, wata sai su ɗan haɗa wato mahaɗa cewa za su haɗu a nan gurin su yi hira ko wasu abubuwa. Ban sani ba ko kuna fama da irin wannan matsalar a gurinku.
Muna fama da shi kuma alhamdulillah ana ta wa'azi, abin na raguwa.
Na'am. Yana raguwa.
Saboda yawanci mutane idan suna so su samu haɗuwa da kamar 'yan matan da suke so su aura, shi a masallaci.
Eh. Ehe.
Kuma a bar sha'ani da ya kawo su kamar sallah, su koma gefe suna ta hira, kuma iyaye na wucewa suna ganin su.
Mm. Mm. Eh.
To amma alhamdulillah yawanci dai ana kiyayewa, ana kiyayewa.
Ana kiyayewa. Na'am. Abin yana raguwa ba kamar da can ba misali.
Yawanci yana raguwa ba kamar da da can ba.
Dama wannan ke nuna maka kaman wato karatu da ƙara wayewar kai tana ƙara samun gurin zama sosai kenan.
Haka yake. Haka ne.
Dama haka ake so. Duk inda ya kasance ana ta abun nan sai kaga ana gyaruwa.
Gaskiya ne.
To ba mu sani ba akwai wata al'ada ta tashe, don can ka riga ka yi bayani da asuba ana yi a gurinku. Ban sani ba kaman da daddare wasu gurare za ka ga sukan yi irin wannan. Ku gurinku haka tsarin yake?
Haka ake yi da daddare.
Da daddare. To yara ke yi ko mata?
Yara suke yi, yara suke yi.
Mhm.
Akwai manya ma da suke yin tashi.
Eh. To amma akwai yunƙuri da ƙila ake yi na ƙoƙarin ɗan tunatar da su cewa shi bai da amfani da an shagaltu da wasu abubuwa na ƙaruwa.
Suna. Shine nake kamar da na gaya muku ne, akwai su manya kamar malamanmu, manyan malamanmu, jazakallah khair da su, suna ta ƙoƙari, kamar su Sheikh Hamid Lawandi, kamar su Malam Hamisu, kamar su Malam Husaini, kamar su Umar Goni, suna ta ƙoƙarin dai su ganar da mutane saboda a koma ta hanya da ya zo mana ta hanyar addini, ta hanyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh. Mm. Eh. Na'am. Na'am. Eh. Eh. Na'am. Eh. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam a gyara kenan.
Suna ana ta gyarawa, suna ta ƙoƙari, daidai ƙoƙari su.
Suna ta ƙoƙari. Mm.
Kuma akwai su Mahmud Riyad wanda suka yi takharuji a Jami'ar Islamiyya, akwai su Malam Abakar wanda Allah ji kansu da rahama, shine babban malami da ya fara wa'azuzzuka da Hausa, da shi da ɗan shi duk Allah ji kansu da rahama Mahadi, shi ma a Jami'ar Islamiyya ya gama shi, duk Allah ya musu rasuwa.
Gaskiya ne. Na'am. Mhm. Na'am. Na'am, amin. Eh. Na'am. Na'am, dukansu Allah ya musu rasuwa. Na'am. Allah ya gafarta musu.
Amin summa amin.
To abin da ya shafi sallar tahajjud, sallar cikin dare kenan misali.
Na'am.
Ku a can Central Africa da yaushe ne ake farawa ne? Tun daga farkon azumi ko a goman ƙarshe?
To yawanci muna yin shi a goma na ƙarshe ne.
Eh.
A goma na ƙarshe muke fara sallan tahajjud.
Na'am.
A goma na ƙarshe daidai ƙarfe 3 na dare kowa yake tafiya, ƙarfe 1 na dare muke tafiya masallaci har zuwa ƙarfe 3 dai an.
Mm. Na'am. Eh. Na'am. Eh. Kuma akan yi sauka ne koko in aka ɗauko farkon Alƙur'ani mai girma akan kai sauka kafin sallah ta yi koko?
Yanzu kamar idan ana sauka, ana sauka ne daga farkon azumi da shi za shigar da tahajjud ciki har mu gangara, sauka ɗaya muke yi.
Eh. Eh. To na gane. Ma'ana idan aka ɗauko karatu daga farkon Alƙur'ani mai girma har kuma goman ƙarshe ya zo, da shi ne za a kai.
Yauwa, goman ƙarshe da shi za kai she mu ya rufe Kur'ani.
Na'am. Sai a yi sauka. To kaga in dai haka ne ina ga naku sallan ba zai zama da tsawo ba sosai kenan da cikin dare ko?
Na tahajjud yana da tsawo, yana tsawo, wato akan ja karatu sosai.
Na tahajjud. Yana tsawo ko? Akan ja karatu sosai. Na'am.
Amma kaman a tarawih ne suke ɗan rarragewa.
To.
A tarawih ne suke Ragewa, amma yawanci jan shi a tahajjud suke yi.
A can tahajjud ya fi. Duk da haka na kuɗin zai zo kaɗan in aka haɗa da wasu gurare.
Haka yake.
Wasu gurare za ka ga ƙila shi karatun tahajjud ɗin da za a yi a goman ƙarshe daban ne da kuma karatun da aka ɗauko na sallar tarawih.
Na'am. Haka.
Shi wancan eh,
Yanzu kama wani masallaci, kama masallaci kaman Sambo, wani masallaci ne ake ce da shi Sambo, duk wannan a kilomita su wannan haka suke yi.
To.
Su suna ɗaukan karatu ne na tahajjud daban, sannan su ɗauko na tarawih daban.
To kaga su za su ja karatun sosai.
Suna jimawa. To duk masallaci za a gama za zuwa same su.
Suna da
Kuma da masallaci Abubakar Siddiq, shi ma wannan masallaci su ma haka suke yi, suna ɗan jan lokaci sosai.
Da kyau. Masha Allah. To kuma abin da ya shafi itikaf, wanda sunnar manzo sallallahu alaihi wasallam ne, galibi in dai watan azumi ya zo ƙarshe yakan tattare ya koma masallaci da ibada da sauran musulmi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Za ga sahabbai ana haka, kuma abin ya kasance ya yi ta ci gaba, ana ci gaba da yi. To a can gurinku misali akwai wannan tsarin da masallatai sun ba da dama wanda kila ake yin haka, babu wata matsala?
Ana yin shi.
Ana yi.
Ana yin shi. Yawanci suna tafiya masallatai suna ihtikafi.
Na'am.
Akwai masallaci kaman masallacin su Malam Hamisu, a can ma mutane na fita ihtikafi. Akwai masallaci kaman Abubakar Siddiq, can ma mutane na tafiya ihtikafi.
Na'am. Tuna, na'am.
Kaman masallaci na Ibn Khattab, can ma mutane na tafiya ihtikafi.
Na'am. Na'am. Duk ana zuwa, eh.
Kamar Masjidil Atik, nan ma duk ana zuwa ihtikafi.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kuma har da mata, mata ma na ƙoƙarin tafiya su yi na keɓe na mata ma.
Na'am. Wato akwai guri da aka keɓe musu. Na'am, masha Allah. So kuma akwai irin abubuwa na gudunmuwa da taimako da akan kai gurin, saboda wani zaka ga ya je ibadar amma sai ka ga bai da hali sosai wanda zai iya riƙe kanshi haka da sauransu. Shin ana samun taimako haka?
Ana samun taimako ta wajen masu ɗan hali, suna taimaka ma wannan irin yawa, suna taimaka musu ta kaman ɗan abin da za su ci, ɗan abin da za su saka da makamantan shi.
Na'am. Eh, masu hannu da shuni. Eh, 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 gaskiya ne. Haka. To kuma idan muka zo abin da ya shafi shirin sallah, kamar yadda ka sani kusan al'ada ne ko ina in aka ce maka sallah ta taho cikin azumi, wasu tun daga farkon azumi ake fara siyan yaduka ko shadda da za a bayar, mata abin da ya shafi atamfofi a je a ba teloli.
Na'am.
Ku misali akwai irin wannan tsarin tun daga farkon azumi ko sai azumin ya kai ƙarshe?
Eh to wallahi Malam Sheikh Musa, tun daga farkon azumi ake farawa.
Mm. To.
Tun daga farkon azumi, domin idan mutum ka ce za ka jira har azumi ya kai kaman 20 ko 15, to wannan lallai ko ka kai ɗinki tela shi zai maka ƙarya.
Eh, eh, to.
Mutane na kai ɗinki ne, waɗansu ma kafin watan azumi suke kai ɗinki.
Mm.
Za su yi ɗinki su wata guda ma yana ɗaki suna ajiye da shi, suna ajiye da shi.
Su ajiye. Eh.
Saboda teloli ba su gaya musu gaskiya, ba su samun kayan ɗinki da wuri.
A'a. Mm.
Muna kai ɗinki ne tun kafin mu shiga watan azumi ko kuma mun fara azumi ake kai ɗinkuna da wuri-wuri kenan.
Na'am. Da wuri-wuri kenan. Domin duk wanda ya bari abin ya ja azumi ya kai 15 ko 20 za a iya samun matsala.
Haka za a iya samun matsala.
Haka ne. To kuma misali abin da ya shafi shi kanshi shirin sallah haka da sauransu. Na san cewa akwai abin da ya shafi zakka da ake bayarwa, zakatul fitr haka da sauransu, in aka ce maka har an abun nan ana shirin ganin wata ko kuma azumi ya kai ƙarshe.
Na'am.
Shi kuma ya tsare-tsaren wannan yake a can gurinku?
Duk wannan ana yi kamar da ake yi a wajen ku haka muke yi.
Ko ta ina?
Ko ta ina ana fitar da zakatul fitri, kuma waɗansu ma suna kawo, mu ma ana kaiwa.
Haka. Eh. Mm. Haka ne. A kawo nan duka haka ana taimakon juna sosai sosai.
Haka ana taimakon juna.
To kuma abin da ya shafi sallah kuma misali, shi kuma ya kaman al'adu da mutane sukan yi misali irin lokutan sallah in aka ce maka bikin sallah.
To idan muna shirin bikin sallah haka, kamar dare za a samu masu kalangu da masu garaya za su zo suna ta kiɗe-kiɗe a ƙofan sarki in ana gobe sallah.
Mm. To. Mhm. Mhm. To. Eh.
Za a samu ana ta kiɗe-kiɗe, mata da yara da manya za a je ana ta wasa hakan nan cewan gobe sallah ana murna.
Mhm. To. Mm. Eh.
Ana murnan gobe sallah.
Na'am.
Kuma limami kafin ya je masallaci ko kuma sarki akan kintsa su a yi ma doki kwalliya a raka limami Dogarin sarki za su raka limami masallaci a je a yi sallan sarkin Hausawa.
Eh. Mm. Eh. Eh. Na'am. Sarkin Hausawa ke. Eh.
Domin muna da sarakai Hausawa wanda suka fara har zuwa yanzu suna da yawa.
To. Na'am, shi ma kaman gado ne suke tsarin.
Kaman gado ne.
Eh. To kuma shi wannan tsarin wanda ka ce suna ana ɗan kaɗe-kaɗe da su wannan garaya haka da sauransu, shi ba a ƙoƙarin kamar a gyara haka a ce ko a bar wannan ɗin?
Ana ta ƙoƙari.
Haka ne.
Ana ta ƙoƙari.
Eh.
To da yake abu ne na al'adu,
To. Na'am.
ana ta fama dai da su kafin nan su bari. Ana ta yin ƙoƙari dai daidai iya gwargwado ana ta yi.
Na gane. Eh. Eh. Ana ta ƙoƙari.
Ana ta ƙoƙari.
Amma da yanayin karɓan abun dai.
Shi a hankali.
Gaskiya ne. To kuma abin da ya shafi shagulgulan sallah haka, musamman sallah zaka ga mutane na amfani da shi gurin sada zumunta musamman bayan an yi sallar idi. To kafin mu kai shi shagulgulan sallan, kaman sallar idi haka, shi kuma kaman guri ne haka kuke da shi wanda ake haɗuwa?
To a da akwai wajen da ake haɗuwa ga baki ɗaya ake sallan idi.
Mm. Mm. Mm.
Amma a yanzu kowane ne yake yin sallan idi a unguwan shi, kaman masallatai da suke kowane anguwa a nan ake sallan idi.
Eh. Eh, to saboda me?
To yanzu wannan ban san yadda aka yi kenan ya zama haka ba. Mun tashi dai mun samu ana sallah cikin masallatai ne.
Na gane. Mm. Haka ne.
Kaman masallacin Central ita ma tana nata saboda shugaba na tafiya da mutanen shi.
Eh. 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 Eh.
To masallacin a ma suna nasu saboda minista shi ma yana zuwa.
Mm. Haka. Eh.
Masallacin Hausawa nan ana yi a cikin anguwa ba fili.
Mm. Eh, shi ministan musulmi ne.
A'a.
Ok.
Ba samu minista musulmi ba, amma a da mun samu mataimakin sarki a lokacin da ba ɗauko 'yancin mu ba.
Eh. Eh. Eh.
Akwai wanda ya zama mataimakin sarki wanda ake ce mataimakin shugaba wanda ake ce da shi Mamadu Dangabo a shekara 1958.
Eh, mataimakin shugaba. Eh. Eh, na. Eh. Da 58.
Mun samu Bahaushe ya zauna.
To amma wanda ka ce minista yakan zo ran idi, shi wanne ne wannan ministan da yake zuwa?
Minista da yake zuwa idi na su Kiristoci ne.
Eh, eh. Yakan zo?
Yakan zo masallaci.
To me yake yi?
Yakan zo ya yi ma mutane barka da sallah kuma a yi murnan sallah da shi.
To. Ya taya mutane murna.
Ya taya mutane murnan sallah kuma ambassador na Najeriya su ma suna zuwa.
To. Eh, zai zo gurin.
Shi ma yana zuwa da su waɗansu ministoci hakan nan masu ɗan yawa suna zuwa kowane masallatai na cikin Central Africa, suna zuwa su taya musulmai murnan sallah.
A Ghana. Mm. Gaskiya ne. Haka. Mm. Eh. Murna. Gaskiya ne. To kuma kaman ziyarce-ziyarce, kuma ɗin akan samu wannan al'ada ta yawon sallah da kai ziyara gurin 'yan uwa haka?
Eh, haka ne, ko ma ba sallah ba.
Ehe.
Ko da yake an ce ko Juma'a ma sallah ne, idi ne.
Ehe.
To ko Juma'a muka fito mukan kai ziyara.
To. To.
Mukan kai ziyara ma 'yan uwa kamar daga nan mu je nan, wannan ma su zo nan, a je ana gaida 'yan uwa, na ziyartar 'yan uwa juna.
Haka. Mm. Juna.
To ya zama na sallah mun fito masallaci haka muke yi.
Gaskiya ne. Mm. Mm.
In an rako sarki an kawo sarki an yi ɗan wasa, to daga nan dai za so ma kai ziyara nan, a je wannan gidan wane, a je gidan wane, hakan nan ake abubuwa.
Eh. Eh. Ayo. Eh. Ake abubuwa. To ko ba komi dai kaga akwai lada tun da ziyara dama da kuma sada zumunta.
Haka.
Manzo sallallahu alaihi wasallam ya kwaɗaitar, Alƙur'ani ya nunar, wanda ko da yaushe za a yi shi, da kuma balle lokaci na sallah na farin ciki haka wanda mutane za ka ga ba su komi suna cikin hutu, akan yi amfani da wannan dama.
Na'am. Na'am.
To da kyau malam, muna farin ciki sosai, mun ji daɗin kasancewa da kai cikin wannan shiri na Allah Ɗaya Gari Bamban. Kamar yadda na san masu kallo da saurare su kansu sun nishaɗantu da wannan tattaunawa kuma sun ƙaru da tsokaci da aka yi a cikin wannan shiri. To kuma muna ƙara godiya dai gare ka, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin summa amin.
To kuma a nan nake ga za mu dakata.
To.
Saboda haka masu kallo da saurare, a nan shirin gabaki ɗaya ya zo ƙarshe, sai idan Allah mai kowa mai komai ya kai mu lokaci na gaba za mu zo muku da wani sabon shirin. Kafin wannan lokacin nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.